Ina ga waiwayi halin da iyayen da aka sace musu 'ya'ya a nan birnin Kano suke ciki.
Damuwa ta shine kawai rashin ɗana. Ba damuwar da ta wuce wannan. Duk wata damuwa dai ta biyo bayan wannan.
Duk da yadda akan ce idan har da rai da rabo, amma dai kawo yanzu iyayen da aka sace wa 'ya'ya a ƙananan hukumomin Nasarawa da Fage suna ci gaba da zuba ido tare da fatan watan wata rana za su gana da 'ya'yansu, tunda dai an ce ai rabon kwaɗo baya taɓa hawa sama. A yanzu haka dai akwai wani faifan bidiyo da ya karaɗe dandalin sada zumunta, wanda a cikin bidiyon aka riƙa nuna hotunan wasu yara ƙanana maza da mata sama da 200 da aka gano su a wani ginin gida da ke a Uzoba a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ga abin da faifan bidiyon yake cewa.
These are pictures of young children.
Waɗannan hotunan ƙananan yaran da aka sanar da ɓatansu kenan, kuma da damansu daga Kaduna da Kano da Maiduguri da dai sauran jihohi aka sato su.
Apparently there's
A zahiri akwai rahoto da ke ta yawo cewa akwai yara kusan 200 da aka gano a wani gida da ke a Fatakwal, shi ya sanya ma muke amfani da wannan dama domin yaɗa labarin, domin mutane da suke laliban 'ya'yansu za su hanzarta tuntuɓar rundunar 'yan sanda da ke Fatakwal ko kuma rundunar tsaro ta Civil Defense da ke Fatakwal domin samun ƙarin bayani.
It is disheartening for
Akwai bakin ciki a ce abubuwa irin waɗannan suna faruwa, shi ya sanya ma nake roƙon iyaye da su ƙara sanya ido akan 'ya'yansu, domin irin wannan abin ya fara zama tamkar ruwan dare. A saboda a rahoton da nake samu suna amfani da yaran ne suna renansu domin su ciri wasu muhimman sassan jikinsu suna sayarwa kamar yadda ake zargi.
For organ harvesting, allegedly.
To ganin wannan faifan bidiyo ya sanya na tuntuɓi shugaban ƙungiyar iyayen yaran da aka sace wa 'ya'ya a nan jihar Kano, Comrade Ismail Ibrahim Muhammad, domin jin ko suna da labarin wannan faifan bidiyo.
Gaskiya ne akwai bidiyo da yake ta yawo wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya gani kuma ya sa wannan kwamiti wanda ya kafa na gwamnatin jihar Kano wanda za ta ci gaba da nemo yaran jihar Kano, wanda da ni a ciki, wanda ake ƙoƙarin yadda za a dawo da yaran jihar Kano kuma a nemo inda wayannan yara suke. Kuma alhamdulillahi aka tafi da wayansu daga cikin iyayen yara da kuma wannan kwamiti da kuma jami'an tsaro, aka je har wannan jiha ta Port Harcourt, kuma alhamdulillahi aka ba mu haɗin kai muka samu ganin wayannan yara, wanda a yanzu haka halin da ake ciki akwai yara wayanda muka yi selecting a ciki domin mu nuna musu hotunan da muke da su a ƙasa, wanda ko Allah zai sa wa'yansu iyayen yaran su gane 'ya'yansu, sannan kuma waɗanda aka tafi da su, su kuma wanda suka gane 'ya'yansu, sannan za a yi ƙoƙari za a zauna a ga yadda za a yi a karɓo waɗannan yara.
Ko da a baya akwai yara 'yan asalin jihar Kano da aka ce an gano su a jihar Anambra, kuma tun daga lokacin ba a ƙara jin ɗuriyar komai ba a kai. Shin kowanne hali ake ciki?
Sannan akwai iyayen yara waɗanda jimawa suka gane yaransu a jihar Anambra, wanda muke maganar ƙoƙarin yadda za a karɓo waɗannan yara, wanda tun bara da aka je ba a samu an koma ba. Muna ƙara tuni ga wannan gwamnati da take ƙoƙari a kanmu da kuma tausayi da ceto yara waɗanda aka canja musu addini da kuma aka canja musu iyaye. Muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna ƙara tuna masa da ya sake ɗaukar nauyin komawa jihar Anambra domin ci gaba da karɓo waɗannan yara waɗanda iyayen yara tuni sun gane yaransu a jihar Anambra. Sannan akwai wasu yara ma waɗanda mun gano su, amma waɗansu daga ciki wanda yaran nasu wanda suka riƙe mana yaran, akwai wata mata wadda ta riƙe mana waɗansu yara ta gudu. Shi ma mai girma gwamnan jihar Kano, muna roƙonka da ka ɗau nauyi don ganin an ceto waɗannan yaran, kuma yaran jihar Kano wanda tuni an gane na nan ne.
Akalla yara guda 600 aka sace daga nan jihar Kano zuwa wasu daga cikin jihohin kudancin ƙasar nan. Ga Comrade Ismail Ibrahim Muhammad, shugaban ƙungiyar iyayen yaran da aka sace wa 'ya'ya a ƙasar nan.
Yaranmu da aka sace sama da 600, muna nan muna ta ƙoƙarin neman su, kuma muna kira da al'ummar musulmi gaba ɗaya da ƙungiyoyi da ƙungiyoyin malamai da ƙungiyoyi na baristoci da ƙungiyoyi na human right, a shirye muke da duk wanda zai ba mu gudunmawa akan wannan al'amari don ganin an ceto waɗannan yara wanda aka sace su a tun suna ƙanana, aka canja musu addini aka.
Kai su kudanci, wanda ake ta rarraba su a kudanci irin su Anambra, a Delta, Asaba, Port Harcourt, Lagos da shauran jihohi dai na kudu wanda aka rarraba su wurare daban-daban, wanda waɗansu ma fita ake yi da su. Kamar yadda kwanaki aka kama wata mata za ta fita da wayansu yara guda biyu, yaran Gombe ne. Allah ya taimaka hukumar NAPTIP ta kama su, ta kama wannan mata da wannan yara guda biyu.
Wasu dai sun riƙa zargin iyayen da sakaci, la'akari da yadda yaran da aka riƙa sacewa daga nan Kano suke da kankantar shekaru.
Hajiya, sunanki?
Rabi Muhammad. Wallahi wallahi unguwan nan duk tashi dai ne game da kulawa da bawan Allah nan. Yanda ka san soja da mi zan ce haka yana fitowa, zan ce ya dan uwansa ya fito ya duba shi. Yana zaune yana wasa. Yana zaune yana wasa, dan uwansa iya kusa da shi. Yaron nan duk da ya wuce goyo yana bayana. Wallahi ko minti ɗaya bana bari, kawai in Allah ɗoro ban bawa kaddara sai ta faru da shi. Ba yadda za ka yi. Amma unguwan nan gaba ɗaya ka tambaye su, wallahi kowa shaidai ne game da kulawa da yaro. Kawai Allah ne ya ɗora min wannan.
Shekara sana?
2, shekara 2.
Ya sunansa?
Sadiq. Sadiq a sunan shi.
Ko da a shirinmu na ranar 30 ga watan Disamba na shekarar 2023 an ji yadda gwamnatin jihar Kano ta sada wasu yara ƙanana 'yan asalin jihar Bauchi da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kuɓutar da su daga jihar Anambra. Rahotanni sun yi nuni da cewa barayin yaran sun haɗa tawaga ne ta musamman ta barayi da mambobinsu a sana'ar satar yara suke zaune a nan jihar Kano da Bauchi da Gombe da Legas da Delta da Anambra da kuma jihar Imo, inda suke satar yara ƙanana suna renansu domin su riƙa cirar wasu sassan jikinsu irin su ƙoda suna siyarwa ga mabukata, wasunsu kuma suke sayar da su sukutun da guda. Hakanan a ranar 13 ga watan Oktoban shekarar 2019, 'yan sanda daga nan jihar Kano suka tafi kafa da kafa har zuwa birnin Onitsha na jihar Anambra, inda suka gano yara guda tara 'yan asalin jihar Kano da aka sace su tare da sauya musu sunaye da kuma addini. Daga cikinsu ma akwai yaron da aka sauya wa suna zuwa Onyedika. Akwai buƙatar iyaye su daɗa ɗaura ɗamarar kulawa da 'ya'yansu domin kaucewa azancin nan na baba na ɗaka amma kuma gemu na waje. Hakanan za mu ci gaba da bibiya domin tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ta ba da haɗin kai wajen dawo da yaran domin kar ya zamto daga ihu ɗaya murya ta dashe.